Wani mutum mai ban al'ajabi wanda ya gamu da wata mata da yake tsananin ƙauna, sai Allah ya mata rasuwa. Malami ne, sai ya daina karantarwa, ce kowa ya ɗauki littafin sai sanda dare ya masa. Ce me faru? Gafarta malam, ya ce mai tausaya min a gida ta rasu, an daina karantarwa. Ya kulle makarantar, ya zamansa a gida, sai ya wuridi kawai ke da lazim. Ɗalibai su zo su gaji, su zauna, su zauna, a ce yau ba karatu. Zo da safe a ce ba karatu, su zo da yamma, har kowa ya haƙura ma aka daina zuwa. Sai wata mata zo ta ce, ni fa sai na ga malam. Aka ce malam ya daina fitowa. Ta ce to a gaya masa ni ba inda za ni sai ya fito. Aka ce kowa fa ya watse malam, amma ga wata mata ta ce wallahi ba inda za ta sai ta yi magana da kai. Ta ce to a ce ta shigo, ta kaɗai zan gani. Yana fushi yana zara ido. Ce malam, fatawa gare ni. Ce me fatawaki? Ta ce biki za a yi, sai na je wajen ƙawata a makota ta ara min sarƙar gwal, na je biki. Ni kuma gaskiya da na sa sarƙa sai na ga ta min kyau. Da na dawo sai na ƙi basu. Suka aiko ina sarƙar su, na ce a'a, ina so. Na yi daidai? Ce haba baiwa, mutane su baki aran sarƙa ki kwalliya, kuma yanzu sun nemi sarƙar su ki ce ba za ki ba su ba, ai ba a kyauta ba. Ta ce gafata malam, ina fa son sarƙar nan kuma ta min kyau. Ce eh, duk da haka ya kamata ki ba su a basu, ki musu godiya. Ta ce to kai ma haka, da Allah ya baka matan nan kaga ta maka, ka ji daɗin zama da ita, yanzu da Allah ya karɓa me ya kamata kai masa? Sai ce a dawo makaranta, a dawo makaranta, ya huce ya sauka.
Ya tabbatar da cewa ɓawon kankana yana taimakawa wajen magance cututtuka guda biyar: hawan jini, hypertension, sanyin koda, pyelonephritis, rashin fitar fitsari, urinary retention, basir ɗin ciki, constipation, kumburin jiki, dropsy. Binciken ya ce mai ciwon hawan jini zai zuba teaspoon na garin busasshen ɓawon kankana cikin ruwa gwargwaron kofi ɗaya, ya ɗora shi akan wuta, yana fara tafasa sai ya sauke shi, ya sha sau biyu a rana. Teaspoon ɗaya kenan safe, teaspoon ɗaya yamma, na tsawon wata ɗaya. Suka ce mai ciwon koda kuma ya yayyanka ɓawon kankanan, ya samar da cikin kofi ɗaya na ɓawon kankanan, ya zuba shi a cikin tukunya, ya kwara ruwa, yana ba shi wuta, yana jujjuya shi har sai ya dafu sosai, ya ragobe, ya cure, ya zama kaman kulli, sai ya juye shi a cikin kwalba, yana shan cokali ɗaya babba kafin ya karya kullum da safe na tsawon sati 3. Mai basir ɗin ciki kuma da riƙewan fitsari da kumburi, su kuma su yayyanka ɓawon kankanar, hakanan su samu tumatir su yayyanka a sama, sai su gauraya tumatir da ɓawon kankana, su ɗora akan wuta, su dafa shi na tsawon minti 5. Daga nan sai a ɗibi kofi ɗaya a sha sau ɗaya a rana na tsawon sati 7. Binciken ya nuna cewa in dai aka yi amfani da ɓawon kankana ta waɗannan hanyoyi akan waɗannan cututtuka, da izinin Allah ana samun lafiya. Babban likitan nan Hamdi Damaradash ya kawo wannan bincike a cikin littafinsa mai suna Alistishfa'u bil Fawakih wal Khadarwat. Allah madaukakin sarki ya samu dace, ya baiwa duk wani mara lafiya lafiya.